Wa yughdibu jaddataha, kuma zai sa ita ma kakarta Nana Fatima ta ji haushi, binta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, diyar Annabi. To wannan maganar ma kuskure ce ƙwarai da gaske. Ba yadda za a yi Nana Fatima ta ji haushin abin da Allah ya halatta. Allah ne ya halatta a auri mata sama da ɗaya, kuma Allah ne ya halatta a yi wa kowace mace kishiya. Ba yadda za a yi Fatima ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ji haushi dan an aikata abin da Allah ya ce a yi. Wannan ko shakka babu, ko da ana ganin yabo ne ga Ahlul Baiti, amma wallahi suka ne a gare su a fakai.
To ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Wannan shine Muktasar Sahih Bukhari, ma'ana littafin Sahih Bukhari da wani malami ya wa samari. Bari mu duba wani hadisi a ciki, bari mu duba. To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kowa ji Lawan yana cewa wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Ba yadda za a ce Nana Fadima ta ji haushin abin da Allah ya halatta, ko ya ce wannan ba zai yiwu ba dan an aikata abin da Allah ya ce a yi. A wajensa ko da wannan ana ganin yabo ne cewa Nana Fadima tana jin haushi ko ta ji haushi an yi mata kishiya ko an yi wa ita kishiya, to wannan abin suka ne ga Ahlul Baiti a fakaice. To za mu ga suwaye suka soki Ahlul Baiti a wajen Lawan. Ga hadisi na 1508 a cikin Mukhtasar Sahih Bukhari, Wahabiya cikin aji ko in ji Abul Fatai. Ya ce anil Miswar bin Makharamata, an karɓo daga Miswar ɗan Makharama radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, anna Aliyan, cewa Sayyidina Ali khadaba binta Abi Jahlin, ya nemi auren yar Abi Jahl. Fasami'at bi dhalika Fadimatu, sai Nana Fadima ta ji labari, fa atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa qalat, sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta ce, yaz'umu qaumuka annaka la taghdabu li banatika, mutanenka sahabbanka suna zaton fa baka yin fushi saboda abin da 'ya'yanka suke fushi a kansa. Wa hadha Aliyun nakihun ibnata nakihun binta Abi Jahlin, ga Sayyidina Ali can yana so ya auri 'yar Abi Jahl. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tashi, fa sami'tuhu, sai na ji shi, hina tashahada, bayan yayi kalmar shahada, ya kuli yana cewa, amma ba'du, bayan haka, an kahtu Abal Asi bin Rabi'i fa haddathani wa sadaqani, na aura wa Abal As ɗan Rabi' ‘yata Zainab, sai min magana kuma ya gazgata ni, ma'ana ya min alƙawari kuma ya gazgata alƙawari na, ma'ana alƙawarin da ya cewar ba zai mata kishiya ba, kuma sai gaskiya har suka gama zaman su bai mata kishiya ba. Amma wa inna Fatimata, ku sani cewa Fatima bad'atun minni, tsoka ce daga gare ni, wa inni akrahu ay yasu'aha, kuma ni ina kin bana so a bata mata rai. Wallahi la tajtami'u bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa bintu aduwillah. Manzo Allah ya ce ya rantse da Allah, yar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yar ma'aikin Allah ba za ta taɓa haɗuwa ba wa bintu aduwillahi inda rajulin wahid, ba za ta yi zaman kishi da yar maƙiyin Allah a wajen mutum ɗaya ba. Fataraka Aliyun al-khidbata, sai Sayyidina Ali ya bar neman auren, ma'ana ya fasa auren. Wa anhu radiyallahu anhu qala, daga dai shi Miswar yace, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zakara sihra lahu min Bani Abd Shams, ya ambaci wani sirikinsa daga Bani Abd Shams, fa athna alayhi fi musaharatihi iyahu, sai ya yabe shi akan irin surukutar da ya yi masa, fa ahsana, sai ya kyautata. Qala, sai manzon Allah yace, haddathani fa sadaqani, yayi min zance kuma yayi min gaskiya. Wa wa'adani, yayi min alƙawari cewa ba zai yi wa ‘'yata Zainab kishiya ba, fa wa fali, sai ya cika min alƙawari. To wannan na faɗi wasu maganganu cewar wannan haddathani wa sadaqani alƙawari ne cewar ba zai yi wa Zainab kishiya ba. Hatta shi Sayyidina Ali akwai magana cewar alƙawari yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ba zai yi wa Nana Fatima kishiya ba. Za mu gansu a cikin Fathul Bari, wanda shine Sharu Sahih Bukhari. Ga littafin Fathul Bari ko wannan ƙarshe ma na 'yan Saudiya ne, wanda ga shi daga baba'ar da Bin Baz ya ta hakiki aka buga wannan littafin. An ɗaba'at lati haqqaqa aslaha samahatu Sheikh Abdul Aziz bin Abdullahi bin Baz. Kowa ya san Bin Baz shine kakanku. To bari mu buɗe Fathul Bari. Bismillah. Oh. To gashi shafi na 100 a cikin wannan al-mujallad sabi, gashi al-mujallad sabi. To ya kawo hadisin, ya kawo ɗaya ruwayar, sai ya ce qauluhu inna Aliyan khadaba binta Abi Jahl.
Faɗinsa cewa Sayyidina Ali ya nemi auren 'yar Abi Jahl, ya ce ismuha Juwairiya kamar sayati, wa yuqalu al-awra'u wa yuqalu Jamila. Sai ce wa kana Aliyu qad akhaza bi umumil jawaz, shi Sayyidina Ali yayi riko ne da umumil jawaz, cewa halal ne kawai mutum ya ƙara aure. Falamma an ƙara Nabi sallallahu alaihi wasallama a'rada anil khidba, amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna baya so, sai ya juyar da kai. To wannan nake so in nuna cewa haddathani fa sadaqani, maganar shi wancan sahabi Abul As da yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama alƙawari. Sai Ibn Hajar yake cewa la'allahu kana sharaba ala nafsihi Allah ya tazawwaja ala Zainaba, cewa wataƙila ya sharɗanta wa kansa tun kafin Annabi sallallahu alaihi ya bashi auren Zainab cewa ba zai ƙara mata kishiya ba. Wa kadhalika Aliyun, haka shi ma Sayyidina Ali yayi alƙawari ba zai ƙara wa Nana Fatima kishiya ba, amma sai ya karya alƙawarinsa. Sai ce amma idan ba karya alƙawari ba, sai ce fa in lam yakun kadhalika, idan ba wai alƙawari ya karya ba, fa huwa mahmulun ala anna Aliyan nasiya dhalika sharda, cewa za a iya ɗauka cewa Sayyidina Ali ya yi alƙawari amma ba karyawa ya yi. To na san za a ce za a yi magana ingancin hadisi, gashi ma ya faɗa wa gafala Sharif al-Murtada an hadhihi nukta fa za'ama anna hadha al-hadith mawdu'un, cewa wani malami ma ya tunanin wannan hadisi mawdu'i ne, la'annahu min riwayatil Miswar, so da yana daga ruwayoyin Miswar ko. Wa kana fi inhirafun an Ali wa ja'a min riwayat Ibn Zubair wa huwa ashadd fi dhalika. Da yake nan sannan ya ce me wa rudda kalamuhu bi baqi ashabi sahihi ala takhrijihi, tunda ashabi sahih sun fitar da shi ma zancensa ba zai tsaya ba. Sai ce wa sayati basdu ma ya ta'allaqu bi dhalika fi kitabin nikahi insha Allah ta'ala, cewa zai bayani a littafin aure ko kuma a babin aure. So wannan kenan. Yanzu ga tambayoyi ga Lawan. Ta ya aka yi wannan abin ya zama kuskure a cikin Jawahirul Ma'ani, bai zama kuskure a cikin Sahih Bukhari ba? Idan ka ƙaryata maganar Jawahirul Ma'ani cewar sharifai ko kuma sai da Fatima za ta yi fushi in an yi wa yarta kishiya ko an mata kishiya, cewa wannan bai kamata ba, ba zai yiwu ba, ba yadda za a yi ta jawo shi. Gashi a wannan hadisin makaranta ta jawo shi, har ma ta zo tana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewar kai ma har faɗa ake a cikin sabon ka cewa baka jin haushi idan ran ya ɓaci. Ma'ana ranta ya ɓaci za a yi mata kishiya, kuma ta zo ta kawo ƙara, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗau mataki, kuma abin da dai Allah ya ce aikata ɗin ne. Har gashi Ibn Hajar yana faɗa cewa sai na Ali yayi riko ne bi umumil jawaz, cewa abin da kawai halacci kowa zai iya ƙara wa matarsa kishiya. To ka ce suka ne wannan a fakaice ga Ahlul Baiti. To yanzu Imam Bukhari ne ya suka, ko shi kuma wannan sabon Miswar, ko kuma a'a wani kanikanci za ka yi wannan hadisin mu gane cewa ba suka aka yi wa Ahlul Baiti ba, ko kuma jam'iyyar masussuka za ka shiga za ka mangare wannan hadisin ka ce baka yarda da shi ba? Kamar yadda na faɗa, ga hadisi na hadisi ne dai gashi nan. Kaga wannan ya nuna maka cewa abinda Shehu Tijjani yayi na tsananta wa ɗalibinsa da hana shi auren sharifiya saboda kada ya ɓata mata, ƙarshe hakan ya zo ya ɓata wa Nana Fatima, cewa da sunna ya amfani da hadisin Sahih Bukhari ya amfani. Ya fi ka zurfin fiƙihu, ya fi ka sanin adabi da ladabi da yadda ake mu'amala da Ahlul Baiti. Amma har yanzu akwai tambaya: shin wannan hadisin ma kuskure ne? Shin a wannan hadisin ma kana so ka ce mana bayan da za a Nana Fatima ta jawo shin abin da Allah ya halitta? Shin a wannan hadisin ma kana so ka ce mana suka ne a fakaice ga Ahlul Baiti? In haka ne, wane ne ya suka? Kana da hanyoyi guda biyu ko uku, Lawan. Na ɗaya, ka fito ka gamsu cewar kayi kuskure, baka fahimci abin da ma ka karanta a Jawahirul Ma'ani ba. Na biyu, ka fito ka ce ba kuskure kai ba, har yanzu kana nan akan bakanka, sai ka gaya mana ya za ka yi da wannan hadisin. Ma'ana za ka canja masa ko kuma hanyar masussuka za ka bi kai ma kaman gare shi ka ce baka yarda da shi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.